Mai sauraron gidan rediyon jihar Kano a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake kasancewa da kai ta cikin sabon shirinmu na Gaishe Ku Mazaje, shiri na musamman na shekara bankwana da muke sallama da wannan shekara ta 2024. To alhamdulillahi, kamar yadda ta shigo yau gashi kuma ta zo ƙarshe, sai dai mu ce muna sallama da wannan shekara. To da fatan za mu shiga shekara ta 2025 lafiya, alkhairan da ke cikin sabuwar shekara da za mu shiga Allah ya haɗa mu da shi. Akasin haka Allah ka kare mu da dukkanin musulman duniya baki ɗaya. A cikin shirinmu na shekara bankwana yau ma shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ƙaraye tare da makaɗin maza ba duba, kamar yadda maroƙan suke faɗa, sai maza matsotsa ƙarin kunama, Lawan Yaskila Zangon Gwarzo. A cikin wannan shekara da muke bankwana da ita, abubuwa na jaje ya faru da dama ga mafarauta, abubuwa na taya murna ya faru da dama ga mafarauta. To bari mu fara taɓo ɓangaren alkhairi da ya faru, alkhairi da ya samu daga cikin wasu mafarauta. Akwai mataimakin shugaban ƙungiyar mafarauta ta ƙasa, Alhaji Baba Kwantagora da ke jihar Neja, wanda ya zama gado da masun masarautar Kwantagora, wanda an yi naɗin, a nan gaba kuma za a yi bikin naɗin. Muna taya shi murna da fatan Allah ya taya riƙo, Allah ya sanya alkhairi. Akwai sarkin dawar Kura, wanda kuma shi ma a wannan satin aka gudanar da bikin naɗi, wanda a watannin baya aka tabbatar masa da an naɗa shi sarkin dawa tare da wakilansa masu taimaka masa irin su Galadiman Dawa Alhaji Uba Kusa da irin su Yariman Dawa da irin su Atima Mai Gora, su ma duk suna da sarautar dawa da sauransu. Kuma shi ma an yi taro lafiya, an gama lafiya. A cikin shekarar da muke ban kwana da ita, wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ya ziyarci farautar ƙasa da ƙasa wadda ake yin ta duk shekara. Aka ɗauko ta daga jihar Kogi State, aka zo aka ƙare wannan farauta a jihar Neja. Kuma idan zan iya tunawa, aka kammala farauta a Lafiyan Gwada, wanda yake ƙaramar hukumar Hayin Nasarawa a jihar Neja. An yi farauta, na ga mafarauta na jihohi daban-daban, kuma mun tattauna da kaɗan daga ciki. Duka dai a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita an ji bayanansu. To a wannan shekarar, a cikin wannan shekarar da muke ban kwana da ita, kamar yadda na faɗa, a cikin farautar ƙasa da ƙasa akwai waɗanda wasu a hanyarsu ta dawowa daga farautar suka yi hatsari, kamar irin su Alhaji Bara'u, abokin tafiyar su Abaje, shi ma da suka yi hatsari Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Salmanu Baban Gwano da ke Kura, su kuma akan hanyarsu ta tafiya. Haka zalika wannan shiri a shekarar nan da muke ban kwana da ita. Haka zalika a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, muka je jihar Jigawa a yankin Ɓaɓura muka ɗauko farauta wanda tsohon lufudin sarkin Kano Alhaji Tijjani shi ya sa wannan farauta aka yi ta ƙarƙashin jagorancin sarkin dawar mutanen Ɓaɓura Nura Bulle. Haka zalika a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ya ziyarci Ɓaɓura gidan dawa Nura Bulle bisa gangamin mafarauta da aka yi a gidansa. A cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, wannan shiri ya ziyarci Bakorin jihar Katsina. A cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, wannan shiri ya ziyarci ƙaramar hukumar Bunkure a yankin Kumurya, kuma a nan gaba za a ji mu da wannan shiri. A cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, kamar yadda za mu faɗa, za mu shigar da ta'aziyya da wasu mafarauta da za mu iya tunawa da suka rasu, musamman akwai Sharu Lawandi ɗan mutanen Adakawa da Allah ya masa rasuwa a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita. A cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita akwai marigayi Alhaji Mudi Hakilis Ƙofar Ruwa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Haka zalika a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, Allah ya karɓi ran Baba Sa'adu Wali Indabawa na Hauwa Baban Lami, sarkin dawar da ba shi da namba, kuma suke cewa sarkin dawar da bai ci amanar kowa ba. A cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, Allah ya karɓi ran Zangina Makana da ke Ɗan Hassan wajen su Ɗan Ƙwairo wajen su Makwaki. To da fatan Allah ya ji ƙan Zangina, Allah ya gafarta masa. Kuma a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, shi ma Sarkin Dawa Lukmanu ya yi murabus ya ba wa mataimakinsa Sarkin Dawa Ɗan Asabe. Da fatan shi ma Allah ya taya riƙo. Haka zalika a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, a Walawa shi ma Magaji Bala Walawa ya sauka ya ba wa ɗansa. Haka zalika a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, duka dai mai girma gwamnan jihar Kano ya gwangwaje wasu daga cikin mafarauta da ya ba su motoci, wasu kuma suka samu babura. Wanda zan iya tuna ɗaya daga cikin wanda ya samu mota shine Shehu Zaiti Baban Kaza. Shi ma ya samu mota a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita da mai girma gwamnan jihar Kano ya ba shi. Haka zalika akwai Abba Ɗan Ayya wanda shi ma ya samu tagomashin mota. Banda waɗanda suka samu babura, musamman su Muhammad Sani Tumbulin da su Sharani da su Baffa Kila da ke mazauna, har ma da Goje abokin Habu Ɗauri. To da dukkanin waɗanda ba mu ambata ba da suka samu tagomashin ababen hawa da kuma tallafin jari ga mafarauta a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita. Wannan shiri ya sassamu nasarori daban-daban a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita ta shekara 2024. To kamar yadda muka ambata nasarori, to shi dai wannan shiri ai zan iya cewa a wannan shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita, ni dai ban fuskanci wani ƙalubale ba. Ai dole in aka faɗi nasara akan faɗi ƙalubale. To ni dai ban fuskanci wani ƙalubale da ya shafi wannan shiri ba, amma ban sani ba, ɗan adam ajizi ne. In ma da wanda yake ganin ni yana ƙalubalanta ta, ina fatan zai min afuwa. In kuma da wani saƙo da yake so ya shigo da shi ta cikin wannan shiri domin a ci gaba da bunƙasa wannan shiri, ƙofa a buɗe take. Ko ka zo gidan Rediyo Kano ƙafa da ƙafa, ko ka rubuto a takarda, ko kuma ka rubuto a waya. A kan lambar waya 07030180363. Zan ƙara maimaitawa: 07030180363. Muna fatan wannan namba ko da so kake a sa ka a dandalin sada zumunta, ƙofa a buɗe take domin ka ga irin abubuwan da suke kasancewa ta cikin wannan shiri da hukumar gidan rediyon jihar Kano ta ware. Duka dai a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita. Kuma insha Allahu akwai tsarabe-tsarabe da muke fatan za mu ci gaba da kawo muku ta cikin wannan shiri a shekara da za mu shiga ta shekarar 2025. Fata na a ci gaba da kasancewa da uwa maba da mama mai ilmantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Saƙona ga ɗaukacin mafarautan ƙasa baki ɗaya da kuma masu sha'awar harkar farauta. Ina fatan ni kaina da za a dinga min uzuri, kuma ina fatan duk wanda aka ɗauki sautin shirin gidansa ko gangamin mafarauta da aka yi abun da yawa, a dinga haƙuri, ɗaya bayan ɗaya ake bi. Wani ma in aka ɗauko nasa sai a yi wata ɗaya, wata biyu, uku ba a sa ba, duba abin da yawa. Idan ka yi haƙuri za ka ji an sako shirinka. Kuma a baya na faɗi nasarori daban-daban da kuma bukukuwa da na je na ɗauko, kuma ina fatan wanda ya ji na ambaci nasa ya gode, wanda ban ambaci nasa ba ma shi ma ya gode, domin ba a gama duniya da maraba. Ni kaina ba zan iya lissafo iya abubuwan da na je a shekarar da muke ban kwana da ita ba. An je wannan jiha, an je wannan ƙauye, an je wannan ƙauye, an je wannan unguwa, an ji wannan makaɗi, an ƙara jin wannan makaɗi. To fatanmu a ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kuma haka dai a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita, dole ne mu ƙara jinjinawa shi kansa manajan darakta na gidan rediyon Kano, Abubakar Adamu Rano, wanda a wannan shekara da muke ban kwana da ita da ya zama manajan darakta kuma yake ƙara ba mu shawara domin ƙara inganta wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Kuma daga lokacin da ya zo wannan gida namu, mai sauraro kai shaida ne, za ka ji bambanci, za ka ji salo ya canja ta cikin wannan shiri da muke gabatarwa. Tabbas muna godiya a cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita da ya bamu shawara. To kamar yadda na faɗa, ƙofa a buɗe take, kai ma mai sauraro a duk inda kake, kamar yadda na ambaci lambar waya, ƙofa a buɗe take, za ka iya ba mu shawara domin ƙara inganta wannan shiri. Ina fatan mai sauraro zai biyo mu domin ya ji yadda wannan shiri zai kasance.
Allah dai da sarki, Allah dai sarkin dawa amma na 'yan jarida. Abdulkadir ya zo, Gwangwazo, Abdulkadir Gwangwazo ya zo, sarkin dawa guda amma na 'yan jarida gashi. Allah ja zamaninka, Allah sa ka fi haka, Allah ya ji lubudin Kano, Allah ya ban mana lubudi na yanzu, na gaje da gaje gashin gyan bindi, alƙan ɗan Juma Sharaɗa, alƙan ɗan Juma Sharaɗa, alƙan ɗan Juma Sharaɗa, ganji shasara, yawwa. Alƙan sai ƙwarar na binta dokin birki, alƙan sai ƙwarar na binta dokin birki, ya ci kasuwa ya koma, alƙan datti na bakin shara, ya ci kasuwa ya koma.
Alhaji Iyabe, dole ka ce Allah ya ji kan ɗan Juma, Allah ya ji kan Sula Ƙwaran, Allah ya ji kan datti na bakin shara.
Ai sun mana komai na arziki.
Tun da ka je gidan zu kuma da wuya a gidan zu.
La ilaha illallah. Abdulkadir, ina ma dai da ka ga masu cire hula a gudu.
Kai ma ka cire ka gudu.
Ni ma dole ne ai, ni ma na cire na gudu.
To me yasa baka shiga layin da kuke faɗa ba?
A'a, kuma ina tsaye.
Amma ya labarin tsohuwar Ƙaraye?
Allahu akbar kabira. Alƙan na maru baban juji mummuni jikan mummuni. Kanan yaron ɗiyan nan lokaci ga ranar shauki sha talla. Alƙan tsoho amana tsoho, alƙan kari mai kayaniya na malam Hanza. Alƙan alman Amina mai gora ɗan Ramatu magajin gwamma. Tana kiɗan ruwa uban ɗan Ladi. Alƙan mutumin da Garba ɗan Karimu da auta. Na Garba na Lela Kande. Samarin dosar ɗan auta. Ɗan bera mai jimurin gaba zagin mutuwa ɗan auta mai gidan mutanen Wali. Amma ya babbala ɗan bala bala ɗan babba Daudu Galadima. Sarki a gida sarki a dawa. Sarkin da mutanen Walawa. Alherin Allah kawai ɗan ilimi daɗi. Ɗan ilimi ba ka san gegece. Gyauran yaƙi na ba. Allahu akbar. Aljikan ina to mai gora. Aljikan ina to mai gora. Allah jikan shi kafin da buga. Karan Fulani. Bulatani ba kaɗa ba ɗan lura kawai ɗan tinkiya da rago. Ɗan mamman gara da nuki shatalle. Amma da kari mai kayaniya na wannan Hanza. Allahu akbar kabir. Aljikan Ali ɗan zaki. Aljikan Ali ɗan zaki a nan garin aka yi shi. Madoba aljikan Almun Amina. Ɗan Ramatu magajin gwamma.
Duk wannan labarin su kake ji ko ka san su?
Na su wa'annan duk na san su.
Tun ana tsiyar.
Tun ana ba daɗin, tun ana kwanciyar guzuma ɗa kwance uwa kwance, tun ana kwanciyar sha sha sha. Za ka gatuwa ya kwanciyar sha sha sha. A radin Allah, yawwa.
Alhaji Iyabe, za mu je kan Lawan Eskila domin mu fara gudanar da wannan sha'ani.
To Abdulkadir, ni ma na gode, haka aka yi.
Bayan kun gama jin wannan roƙo na Alhaji Iyabe, yanzu kaɗan za ku ji dangane da wani tarihi duka dai a cikin wannan kiɗa na Lawan Eskila.
An haɗu cif su Ali ɗan zaki ɗin nan, Allah ya ji kansu, su mai kantin, su Alma Amina, su yaron diyan, su mutumi, su tsoho ɗan darko, su kurma na kaile, su kurma na tura. Za a yi farauta ke ƙasa. Akwai ɓauren yana nan yamma da gidan mai kanti a bakin titi. An dabibi a gindin ɓauren. Sai na sa ganga a wuya, na dinga kiɗa, na dinga kiɗa, mafarauta kuma can inda yaron diyan ya zauna nan ake ta tattaruwa da shi da Yalwa ne suna zaune a gurin. Sai wani ya zo ya ce, wai waye mai kiɗan can? Sai Yalwa ya ce, eh, kilan ku ne. Shi ke wancan kiɗan haka aka ce, ya ce to duk arewan ku ba ku da makaɗin da ya wuce wancan yaron nan gaba. Ban san an yi ba yadda na kai shekara kusan 20 ma ina kiɗa duniya na sannan na ji wannan magana. A gidan su Audu mai ƙaho, ainihin mahaifarsu makaɗa, ina kiɗa. To a nan ne na fara buɗe waki, ina waƙa da gangan na kogari da daddare an kunna fitilar ruwa. Sai Idi mai labzuri ya kera min ya ce ga sarkin kiɗa nan. Girab yana aje ta na fita a guje. A guje na fita. Kan zagin gangar yana nan. Shekararsa 40 da wani abu a gona. Gangar tana nan. Shekara ta 40 da wani abu a gona. Da na fara tashi zan sayo kandagin ɗan uwa, naira 10 na saye shi. Shi ma yana nan a hannun Raba yaro na. Naira 10 na saye shi. Yanzu ka ga wa'annan, wannan an sassaƙa min iya icen a 5,000, wannan ma haka. Yanzu kuma ba za a sassaƙa shi haka. Ganga ta ta samu matsala ta yi tsaga. Sai na sa aka sassaƙa min wannan gaganta a naira 30,000 ba kaɗan. Ba zancen fata ta, ba zancen zarenta. Saboda haka ku dage, jiya ma na faɗa, ku iya kiɗa, ku dage, ku bi maza sau da ƙafa. Yauwa, in sun ce kun ɓata musu, ku ba su haƙuri. In sun ce kun ɓata musu, ku ba su haƙuri. Da haka da haka, wata rana su wa'annan ɗin ma ba su za ku yi ba, sai dai ƙannansu ko 'ya'yansu. Yauwa, su sun rafke. Sun rafke 'yan sandan nan ta hannun Alhaji Iyabe nan da shekara 30 da wuya haka wannan ya riƙo kamar wannan. Sai dai kamar wannan.
Saboda haka jiya ma na faɗa, ni na shiga gangara ne. Yawwa, ku tsaya ku riƙa. Yawwa, Allah ya shige muku gaba a ciki. Yawwa.
To Lawan, a tarihin da ka bayar ɗazu na fara wannan kiɗa, za ka iya tuna wanda ka fara yi waƙa a wannan guri?
Ba aikin ni ne.
Waƙa ce ta gagara koya.
Eh, kuma in aka kira mun mafarauci ma na zo ma kiɗan sai ya kaman zuwan ka nan waƙa ta ƙi zuwa ma mafaraucin irin te mai kiɗa. Idan kuma ta zo na so mai wa kamar Alhaji iya baɗin nan waƙa ina kiɗan har ba na so a tambaya a ce he. Eh, ba ce mai wahala sai kai da gaske. Yawwa, saboda haka ku ƴan baya Allah ya shige muku gaba, amma wannan da ya zama kamar sassaƙa an gama allo an jingine, ai ba zan roƙa masa komai ba.
Shi ma da tsohon makaɗi ne kenan.
A tsohon mafarauci ne, tsohon kuma maroƙin mafarauta ne. Ya bi mamman Ya bi Mamman Dan Musa, ya bi Atama dan zuri'an Mamman Dan Musa din.
Alhaji Iya kenan.
Zaka ji ana ta roƙo ko a waƙa ina no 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 na Sale. To da nono nan da Salen Salihi ne Atama, shi ne makaɗin da Bawa. Zaka ji ina na Sale gatan Bawa. To Bawan shi kuma shi ke bin nononan can, yake bin Yahaya, Yahaya kuma yake bin nonono dukkan ko.
Duk mutanen ina ne?
Mutanen Walawa ne. Yake bin Bawa ko? Yawwa, to duk kuma yawwa dan wa da dan gane suke, kuma du makaɗa ne na bishi, sannan kuma mafarauta ne. Uwa ce daban. Shi kuma Atama Allah bai yi za su, ni na yi kiɗa da shi. Na yi kiɗa da Adama, na yi kiɗa da Sale, na yi kiɗa da Gambo, na yi kiɗa da Amadu, na yi kiɗa da Musa Galadiman kiɗa na Ji Kamshi, na yi kiɗa da Musa Kwaɗai na Musawa, na yi kiɗa da Gambo na Funtuwa.
Yanzu dai maganar sama da shekara 50 ake magana.
Yauwa, na kusa ina cin dunduniya shekara 50. Yauwa, na kusa shekara 50 dai.
To Lawan, muna godiya, sai mun fara ji ka fara taɓa mutane a wannan guri.
Ta dan mai da tono garari dan madasidi jikan madasidi. To ba gida aka yi shi ba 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 za a yi ba. Uban Nasiru ne daidai, Allah ya gafarta masa. Tono garari kai. Daidai. Allah ya na gaje da gaje dan manta mijin manta baban manta, Allah ya gafarta mai. Sarki a gaban sarki ba wani baban yaro. Allah saka mai. Bara ta taka sai ka ce yanzu ta taka. Manta mijin manta. Kan malam kan haɗuwa da inda ba. Liman lamma sanin makama sallah. In kana zuwa muna zuwa, in baka zuwa mun fasa. Ganga da daɗi, ganga da wuya, ganga da sai an daure. In dai da lafiya ba komai sarki. Daidai.
Kai mai dogon maza. Mu je ba mu gani. Ai zama kurun ba daɗi. Sai dai dole mazaje. Na yi shirin Allah ya sharo kwanko. Bismillah ya Allah madogara. Na bara da sunan Allah babban bango. Komi za ka yi ga ambata Allah madogarar magama. Aikin ka ba ɓaci ko ɗaya. Yoko da ya ɓaci ma zai gyara lillahi. Mai gabar da yamma. Allah mai kudu da arewa. Mai zaman bakwai. Gama da kasan bakwai mai rogo. Mai dare mai rana. Mai gumi mai dari Allah madogarar magama. Mun ta shawo macecin bai. Allah ya gyara ya Allah ka agaje mu. Ba mu abinci Allah madogarar magama. Tabaraka Allah ba hani zai baiwa. Jalla ka gyara mana zandati, kare zauzayi da bacin rana. Mai roƙon maza. Rabana innaka jami'un nasi yawmin la raiba fihi mutane.
Allah ba gida ba ko da a zaura, haɗa mu da na kirki sarki. Allah ga tambayi, kare mu ga mutanen banza. Uwa mai roƙo, Allah dai, Allah dai, Allah dai maza. In ji mai da zangar mami dukuza, ko su tashi ko su fi gargashin ƙasa, a rabi suna sai Allah gaiduna.
A dawo lafiya zaki baban Garba, kar ka iya kai zaka. Lafiya sarki.
Wai wai wai.
Dan usuli ka fi cike ki.
Wai ma wai koma wai. Kai yaro hannunka. Kai ba iya bakin ka. Ni mushen rago mai kare tuban arne. Ni ka ci nake mugun gamo. Kowa ya karo da mu don ya ba shi. A raji sai kan mai karo da mu daidai ba.
Yakubu Tuwaris. Kaya.
Allah dukan ya ci kasuwa ya koma.
Yaro ya san ni bai san Allah ba. Ni za a sha nema.
Bari mai zai kallo karen uban Tijani.
Alherin Allah kai masa.
Alhaji Sa'adu Kwauro.
Alherin Allah kai Ina Abuja sarki, alherin Allah kai masa.
Uban Ali uban Tijani. Da wani yi uba kwana ɗan gora.
Wannan kenan Sai da zaki baban Garba.
Amana ce.
Amana ta kai amana.
Amana ce.
Allah ga jikan maza.
To za mu so mu ji suna.
Sunana Yakubu Wala a gidan Tsamiya. Na ga taro gashi ya zo lami lafiya, gashi na ganin duk abokan tafiya, harka tana tafiya daidai.
Ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta?
A gaskiya ni tun da aka haife ni a cikin ta nake, tun da gada ne gun ubana.
Shi wane ne?
Idi dan DJ.
Yana raye?
A Allah ya mai rasuwa.
Idi shi ne suka yi zamani da Magaji Bala kenan.
Yawwa, da sana'atu.
Ni mai sa gani garara garara, ni mutu ba gani Shakir, ni kukan ƙarfe ya kwana ni uban Talatu, ni hadari sa gaban kai da kaso, ni so tori ba samari yaki, yaro yarka gudu, yarka ta kafasa, ni sun ma da dini ya juji, ni karki ya lalata kare, yawan amana tsoro, yawan maganganu na hinganawa, ta samu ne, ta samu ne ake neman mu, ni wuya mai sa kwana gwaran surka, ni mutu ba gani Shakir, ni kudu duhun barkono, ya ka tabbata gwiwa, tun na ciki nake farauta, wallahi tun na ciki ake min farauta, ni duna gaskiya ta Allah, ni duna gaskiya ta Allah, ni duna gaskiya ta
Wai ya labarin farautar ƙasa da ƙasa, in ji Abdulkadir Gwangwazo.
Ni da kuma duka kwanya, ni amma ko ya tarbe, ni ta duba ni da ka, ni ka tabar mun gabo, ni ka danga shi. Tun da na taso ba na rasa kuɗin mota, ba na rasa, kai ka sani Alhaji Abi, billahi lazi ya ba kana, wallahi tallahi ba na rasa kuɗin mota, ko saka bari za a je, wallahi ina nan, ni tun kuma kai nawa, billahi lazi ka sani.
Wai ya labarin lafiyar gwada goje.
Na ji kana tambayar sai a labarin lafiya.
Eh, ka yi wai ya labarin lafiyar gwada.
Kai ka sani, kai ka sani, ka bi mu farauta, ka gani, ka ga ina ke. Tun da na taso ba na kiran tsiya. Ka fa bi mu fa ka ga maza, ka fa bi mu, ka bi mu fa ka ga maza. Ba maza maza ba fa. Kuma ko ba nan nan da niyya wallahi tallahi zai da mutuwa ne.
Allah ya kai mu shekara.
Idan tsura na ni kada ne kai ka san yana tafa walawa.
Bago Ado Baba Bago Alhaji Atiku. Mai gida Kwanta Gora na Alhaji Baba.
Amma fa ya ce a kirarinsa ya kamata ka bi su farautar ƙasa da ƙasa ta shekara.
To farautar ƙasa.
Farautar ƙasa.
Goje.
Goje.
Rabona.
Rabansa Lawan.
Da in ce da kare.
Da ya ce da kare. Shit kamashi.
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 Yau shekara 30 da wani abu.
Yau shekara 30 da wani abu.
To.
To.
To shine na ce. To tsaya.
To tsaya mana.
Ka gani?
Kaga shi Lawan.
Ko bata bana.
Ko ta bana.
Da na je kiɗa.
Da ya je kiɗa.
Zuba.
Zuba.
Dab da bazara.
Dab da bazara.
Na ce.
Ya ce.
Sa'adu Bahago.
Sa'adu Bahago.
Aduwalle.
Aduwalle.
Alhaji Ado.
Alhaji Ado.
Salisu Uban Yaroro.
Salisu Uban Yaroro.
Farauta ta.
Farautar Salawan.
Ta bana.
Ta bana.
Tana wuyanku.
Tana wuyanku.
Ban tashi ji ba.
Bai tashi ji ba.
Sai ina gidan bulan gane na.
Sai ina gidan bulan kana.
Sai na ji ana ai jibi za a tashi.
Sai ji ana cewa jibi za a tashi.
To ya za a yi?
To ya za a yi?
Ban kintsa gida ba.
Bai kintsa gida ba.
Ban bar barkono ba, ban bar daddawa ba.
Bai bar daddawa Bai kuma ya tsallake ba masa.
Kuma tsallake. In kyala kanwan nan taku a gida.
Kan wannan taku a gida. Ga iyali, ga jikoki.
To, a baje Walawa, kai dai ba bakon cikin wannan shiri A cikin wannan shiri na gaishe Tattaunawa mu ta ƙarshe da kai ita ce a farautar ƙasa da ƙasa a ranar Talata da ake rufe farauta a Lafiyan Gwada.
Ni ba bako bane. Ba bako bane, ba bako bane. To.
Kuma ga mu a wannan gari naku na Ƙaraye kusa da ku. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Kaga yanayin yadda wannan taro yake tafiya.
Wannan taro nan nake na ga yake tafiya zai kyau. Guri ina fatan Allah ya taye lafiya. Yanzu fa in kwana gaya mutum ba fa lokacin rigima ba ne, ka riƙa cin alwahin zaka kashewa ne. Kai ka sani. To mutum fa.
Alhaji Barau, Allah ya ji kansa, domin a wannan daji na farautar ƙasa da ƙasa mun tattauna da shi a sallamar da muka yi da ku kuka samu wannan hatsari ko? To a waje a ƙarshe, duba da yanayin lokaci da jama'a, me za ku ce da gidan rediyo da ya ware?
Yanzu abin da za mu ce da gidan rediyo, mu ne wa gidan rediyon nan godiya 100% Ni Goje baban karya, Goje na Walawa. Abin da nake wa gidan rediyo, wannan shiri na ta na ji daɗinsa. Allah ya daɗa haɗa kanmu.
Muna godiya da jama'a da yawa.
Yanzu kai ka sani, ku kun sani, na sama da ku sun san ba zancen rigima in ba kamar yanzu ka tafi a datse ma hanya ba.
Duna Allah ji gamba na lela. Allah ji gamba na lela. Allah ji gan Ali Sangira. Sangira na sarkin wali.
Ba ruwa yake nema ba mamma lawan eskila zuwan kaji tahin kaji guya uwar tafiya.
Hey! Hey! Mai magana ɗan lan sarkin dawa mutan Walawa gashi.
Ga nan.
Ka gaya ma Muhammad Lawan cewa ɗan lan sarki.
Abin da yaran suke mun.
Abin da yara suka yi mai.
Na ji daɗi kuma na gode.
Wallahi ya ji daɗi.
Abadan duniya.
Abadan duniya.
In ba ta lalace ba, ba na riƙon kowa.
In ba ta lalace ba, Allah ka Allah kawo ta.
Ba na riƙon kowa a zuci.
Baya riƙon kowa a Har abada.
Har abada ni. Ko ɗan uwa.
Ko ɗan uwa.
Ko ba ɗan uwa ba.
Ko ba ɗan uwa In dai abokin gaisawa.
In dai abokin gaisawa ne. Ina maraba da shi.
Muna maraba da shi. Saboda haka alhamdulillah an gode wa Allah.
Abdurrahman.
An yaba annabi. Amin.
Muna godiya, muna gaida kuma sarkin dawa mai murabus Magaji Bala.
Allah ya ba rabbana ya kawo sauƙi.
Allah ya ƙara
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
Mai logo.
An da sarki zaki baban Garba. Numfasa. Sarkin kada uban Shaddadu. Kai ake so.
Tafiya. Gaya ta tashi. Cinwa za ba ni takalma ne.
Kun ji jama'a, tafiya ta tayi, Lawan ya ce wa za a ba ya takalma. Mabarauta.
Ya mu gana. Dan sai mu magajin mamma. Ke tanga. Uban nan a Asaba baban Rabi.
Kirarin a mutu kuke ji dan mutanen Gwarzo? Eh.
Kiwo ta karnuka cinye muku nama ko da gaskiya ko babu. Ni an gama kan fara uban zan zibi.
To masu sauraro fa, a mutu ba bakon shirin Gaishe Ku Mazaje bane ba. Za dai a ɗan ji kirarinsa ba tare da mun tattauna da shi ba. Eh, gashi nan ga Lawan Dunan Damunawa, abokin tafiyarsa ne, gashi nan zai kawo masa dafi, ya kawo masa dafi.
Ni bauna mai adabi uban Fitauzi.
Amana alin yawo, ko na isa zan sa ga cikin birni.
Allah duk annan baba masu gaunayya.
An hallir baban lini. Namiji mai kama da malan lirwan. Lamarin Kabir baban Rabi dan Garba jikan Isa.
Alhaji Audu.
To, ga Lawan nan ya juya kan Dunan Damunawa, biri mai cinikin baka kyauta ba. Eh. To, Ga Lawan nan yana tsalle yana fanka da wannan ganga tasa.
Sai Salawan. Ni gundumamman dabino daga ba harbiya ba sai jan gwada. Ni jiri ba dafa kasa uban sa Ayuba. Ni kududdugun barkono iyakacin mace gwiwa. Ni kan ciwa ribantan mata. Ni kan cilin kan cirko. Hawa saman makaho. Bai san ya kure ba sai ya faɗo ɗan. Bari. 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 Sai Salawan. Sai Salawan. Yaro, ina ka je? Ina aka san ka? Ina ka san ka ranka ya ni a koma daji. Na yi farauta a Tarba da Bango. Na yi farauta a Mazacin Guduma.
Biyu.
Na yi farauta a Fidda Kelan da.
Uku.
Na yi farauta a Famfa.
Hudu.
Na yi farauta a Gadabi.
Biyar.
Na yi farauta a Dutsen Mori.
Shida.
Na yi farauta a Gina.
Bakwai.
Na yi farauta a Magamin Waga da Kogi.
Takwas.
Na yi farauta a Gwada garin Batu.
Tara.
Na shiga Kuta.
10.
Na shiga Cancaga.
11.
Na shiga Agaye.
12. Wai yanzu ka daina farautas? Eh.
Daina, Alaji.
Ai ba zai daina ba.
Dubu ba.
To kaji.
Billahi Allah sai dubu ta sani.
Kaji ba.
Na fi san dubu, dubu ta sani.
Hey! A wuce haka.
To masu sauraro, kun ji kirarin Lawan Dunan Damuna, biri mai cinikin baka kyauta ba, amma a da ko?
Hey, kawai. Hey!
Da angon nan.
Da angon nan.
Da Haruna Ɗanlante.
Da Haruna Ɗanlantai.
Da Awwalu.
Da Awwalu.
Lawan, wannan dattijo yana cikin jama'a, ya je ya ɗauko shi.
An jawo shi.
To bari mu ga me zai yi.
Sannan asali ai shi ka sa kare shi. Hey! Hey! To.
To ga Lawan dai nan zai yi wani abu.
Ji yake.
Ji yake.
Ana Ali ɗan zaki.
Ana Ali ɗan Ali ɗan zaki.
Ali ɗan zaki. To ka gansu nan.
To ka gansu nan.
Wannan su ne Ali ɗan zaki.
Dawa dawa dawa.
Ɗan zaki.
Awwalu.
Awwalu.
Haruna Ɗanlante.
Haruna Ɗanlantai.
Isiyaku.
Isiyaku. Gaskiya ne.
Sai su nuna mana 'ya'yan gado ne.
Ni kuma.
Shi kuma Lawan.
Na san Ali ɗan zaki.
Ya san Ali ɗan zaki.
Da kakan wannan.
Da kakan wannan.
Shiwa.
Yaron diyan ɗan mamma.
Sama'ila.
Wannan jikan tsoho na mari ne.
Wannan jikan.
Wannan jikan Ali ɗan zaki ne. Wannan jikan Ali ɗan zaki ne. Wannan ɗan Ali ɗan zaki ne.
Ali ɗan zaki ne. To.
Saboda haka.
Saboda haka.
Sauran kakanninsu.
Sauran kakanninsu.
Mutum ɗaya ya rage.
Mutum ɗaya rage.
Sani ɗan Ili Madadi.
Sani ɗan Ili, gyauran maza uban Haruna.
Ɗansa can shi ma kuma a wajen fili.
Gyauran maza uban Haruna. Allah kawo lafiya. Allah kawo.
A sauran kakannin nasu.
A sauran kakannin.
Sani ɗan Ili ya rage.
Sani ɗan Ba Innato.
Ba Innato. Ba tsoho ɗan tarko.
Ba tsoho ɗan
Babu mai kanti a nan unguwan Mani. Wa'annan da nake lissafawa.
Da lauke lissafa ma.
Babuwa wa ka faɗa muna nan da sauranmu.
Mai kantina da rai.
Wallahi muna nan da sauranmu.
Mai kantina da rai.
Kai ma kai wa Allah godiya.
Kaga Lawan yana ta sa da
Eh, ai ta kama, ai Lawan, ai ka san tsohon makaɗi ne. Tsohon makaɗi.
Alajigan mara Ali ɗan zaki. Tsohuwar kura na mai kanti goyon tsoho na mari.
Me kake gani, Alhaji Yabe?
Da ce da wala wasan da tsohon kundi abun musayar sabo.
Jigan kurma na kaile.
Turawa.
Kurman yan medi. Shi ma ya ci kasuwa ya kwance.
Wallahi maza ku taka sanin kai. Ni mai takama da halal. Ni mai dukan haram tun na ganta ya. Ni mai sa a yi, ni mai sa a bari, ni na goge, ni na alalan zaki, ni kan ci ruban mata. Yaro baka san da ba, ni na san ka. Ni ka kallaki nake hana wankan gefe, ni kura uwan baɗe na malam Sani, ni ka kamo na yaro kunu.
Ban na jin Fulatanci, dattijo.
Baka cin Fulatanci ko? Sai me, sai Barbanci?
Sai yare na.
Sai yarenka. To a ranka dai ni.
Mai sauraro.
Ka ga mu?
Na'am.
Ka ga mu?
So nake yanzu dai so nake ka huce.
Na huce. Na huce.
Mai sauraro zai so ya ji sunanka.
Suna na Isu.
Isu, daga ina kake?
Ƙaraye.
Ƙaraye.
Tsoho Ƙaraye.
An taɓo ma wasu tsofaffin aminanka.
Dole.
'Yan uwanka kamar suwa da suwa aka taɓo ma ne?
Tsoho ɗan tarko. Tsoho na mari. Yaron diyan.
Ali ɗan zaki, kana ji na, akwai waɗansu waɗanda suke naman sunansu saboda ba ni nan a kusa, amma yanzu gashi Allah ya kawo ni Sanin Madaɗi.
Yanzu sai Irin su Sani ɗan Ilima.
Ka ji ko? Su nono kai ɗan jarida ne fa.
Na'am.
Zan sare ka.
Za ka sare ni?
Yawwa.
Idan ka sare ni, ai an daina yin wannan shiri kenan.
An da za a yi.
Waye zai ringa zuwa cikin nan?
Za ku yi, ai za a dawo da kai.
Yanzu dai abin da nake so in Maka.
Ina jin ka.
Kai girma ya cimma, ga kuma wannan ganga ta Lawan Eskila ta zabura ka, me ka tuna ne?
Kai.
Amma yanda yanzu ya tsufa, ai ya tsufa yanzu ba abin da zai iya.
Ni din wa min tukun bi rasulillahi wa salatillahi inda alhaku.
To amma duk da girma ya cimma, ya kake ji ka shigo cikin 'ya'ya da jikoki a cikin?
Daɗi nake ji, daɗi nake ji da naga maza haka. Wallahi haka nake jin, nake so, nake jin daɗi da naga wannan bayan Allah, ƴaƴanmu, jikokinmu, su ne muke tare da su, alhamdulillah.
Gashi ka daina farauta.
To ya zan yi?
Ka zama mafaraucin gidan biki.
Ya zan yi?
Na?
Ya zan yi? Dole in daina.
Ai ba za ka iya.
Ba ƙarfi.
Ba ƙarfi.
To amma zan iya sara.
To muna godiya.
To alhamdulillah.
Nuna ba za ye nau mazikan lo.
Yanzu Lawan ya biyo ɗaya bayan ɗaya yana taɓo 'ya'yan Namari da jikoki da 'ya'yan tsoho ɗan tarko.
Allah aka ji kan yaro. Ba da ji gurbi min gaino sai da ba. Isiya ku ji ga an halka ko da Allah zargi. Awwal ji ga an hali ka go da Allah.
To yanzu ga shi nan za ku fara jin kirarin Umma Jikan Tsoho.
Sase, sase Lawan, ni da kalin majina a hauna a zame in hau mutum in zauna daidai. Ni bauna saniyarsa ke na tsoho da tsoho. Duba ka to ɗan dagar buzaza. A radu ko mutum ko fata, mu ka sa a bari, mu ka sa a bari. Wai ma wai, Lawan mu ne a dajin, mu ne a siyasar Lawan, Lawan mu ne a gidan bikin ko gobe, mu ne a dajin Lawan, mu ne a siyasar, mu ne a gidan bikin ko gobe. Da wuya a farautar kwakwa, da wuya a farautar kwakwa, kama gada kato, a radu cin naman gada sai dai mu dole. Kama kato a radu cin naman gada sai dai mu. An ƙarya nake a tambayi Sallau, mai dawan mutanen Wali. An ƙarya nake a tambayi Habibu. Ni ba da kashin maza na oga baban gida. Wai ma wai, da wuya a filin zomo, da wuya a gidan gona Obasanjo, wuya a Malam Karo. Yanzu gato ya yadda kuɗi zomo. Yanzu gato ya sauke gada ya ce baya so. Lebar ɗin daji na Lagos. Hawa da gangara sai Niger. Lebar ɗin daji na Lagos. Hawa da gangara sai Niger. Bana. Wai ma wai. Wai ma wai. Ni bawa. Shaikin sarkin dawa Magaji Bala na komawa ni. Ni bawa. Shakin Sani dan Ili Madali. Ni bawa. Shakin Sani mai jajaye idan na koma kafir. Ni bawa. Shakin sarkin dawa Baro na na koma ya da kwari. Ana jikan batura abin ni. Ni amma na yi na ƙwace koko balawan. Allah ya ji kan lamarin baban juji. Allah ya ji kan yaran diyan dan Mamman. Allah ya ji kan tsohon dan tarko. Allah ya gafarta wa Ali dan zaki. Allah ya ji kan Almun Amina mai gora. Wai ma wai. Allah ya ji kan nisan na goza. Wai ma wai.
To, Umma Jikan Tsoho, ya kaga yanayin yadda wannan taro yake tafiya?
Abdulkadir Gwangwazo, taro sai godiya. Taro mun kira jama'a, jama'a sun ansa. Kuma an zo an mana ba mu gudunmawa irin yadda muke buƙata. Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma dama yi wannan taro, Abdulkadir Gwangwazo, taro ne na gunda ake yi. Saboda hi uban wannan taro, yaro na Isiyaku Jikan Alɗan Zaki, dama gidan ne. Duk wani matsiyaci da ke jihar Kano, Katsina da Zazzau ya san waye Tsohon na Mari ya san waye yaron diyan, ya san waye tsoho ɗan tarko, ya san kuma waye Ali ɗan Zaki. To wannan taro nasu ne. Kuma mafarauta sun zo sun ba mu gudunmawa, an yi kara iya yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah kuma ya saka kowa da alkhairi. Wannan ma'aikata ta gidan rediyon Kano, Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Allah kuma ya ƙara mata ɗaukaka. Ma'aikatan da ke aiki a wannan gida, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka. Allah ya ƙara wa jihar Kano albarka da ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya, taron mu kuma Ubangiji Allah ta heje lafiya.
Muna godiya.
Ni ma na gode. Ni ma na gode.
Wallahi ko ba daɗi, wuya suke gudu sai sun sha. Ni cushen wake ba kai ba, kowa ya gani ya ga ubana, sai dai rashin tambaya albarka. Wuya ba daɗi. Gwangwazo, wuya ba daɗi. Sun sani. Ni na saka.
Yawwa.
Tambaya.
To ai!
A gaya wa Lawan.
A gaya ma Muhammad Lawan.
In zuwa.
In ji Haruna.
In ji Haruna ɗan Lantai. Ɗan gidan Ali ɗan Zaki.
To mu je.
A cikin Alman Amina. Hey!
A gaya wa Lawan.
A gaya ma Lawan.
Ni fa.
Shi Haruna.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ne wa Allah godiya.
Mun wa Allah godiya.
Na yaba annabi.
Mun yaba annabi.
Ka san.
Ka san.
Ali ɗan Zaki.
Ali ɗan Zaki.
Ya bar zuri'a.
Ya bar zuri'a.
Da ita.
Da ita.
Kaga wannan yaron?
Kaga wannan yaro?
Ɗana ne.
Ɗansa ne.
Ɗana ne fa.
Ɗansa ne.
Duk inda ka gan shi.
Duk inda ka gan shi.
Da shi da Awwalu.
Da shi da Awwalu.
‘'Ya'yana ne fa.
Ga su nan.
Kai ko ba na a guri.
Kai ko baya nan.
Ka gansu.
Muka gansu.
Kai musu kiɗa.
Mu yi musu kiɗa.
Za a yi.
Su ba mu kuɗi.
Kai kuma wannan ɗan jarida.
Wannan Abdulkadir Gwangwazo.
Da kake cewa.
Da kake cewa.
A nuna maka gado.
A nuna ma gado.
Ka bari.
Ka bari.
Biki na nan za a yi.
Biki na nan za a yi.
A gidana.
A gidansa.
Kamar da ka zo nan.
Kamar da ka zo nan.
Za fa ka zo.
Za fa ka zo.
Duk abin da kake ga so.
Abin da kake so.
Za a yi.
Za fa a yi ma.
Za a yi maka.
Za a yi ma. Amin.
Duk mafaraucin da ke ƙasar nan fa.
Duk mafaraucin da ke ƙasar nan.
Bai kama ƙafa Ali ɗan Zaki ba.
Bai kama ƙafa Ali ɗan Zaki.
Ko a gidansa yake.
Ko a gidansa yake.
Nama ya faɗi.
Nama ya faɗi.
Wallahi zai karɓe.
Wallahi zai karɓe.
Za a ce ya za ka yi haka?
Za a ce ya za ka yi haka?
Ya ce kaza gidansu ce?
Kaza gidansu ce? Shi ya
Tahi ce fa.
To shi ba a taɓa karɓe mai ba?
Ba a taɓa ba.
Ba a taɓa ba.
Ka tambaya ka ji na Gwangwazo.
Ka tambaya ka ji na Gwangwazo.
Ba a taɓa ba.
Gwangwazo. Ba a taɓa karɓar wa Ali ɗan Zaki naman daji ba. Ba a taɓa karɓar tsohon na mari nama ba.
Sha Allahu.
Ba a taɓa karɓar tsohon tarko nama ba. Ba a taɓa karɓar mutumin da Garba nama ba.
Alhamdulillah.
Ba a taɓa karɓar ina to nama ba.
Kunu, Allah ya ji kan waɗannan da kake lissafowa na yanzu, kuma Allah ya ja da kwana.
Amin, Amin, amin.
Muna godiya.
Amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Kai kuma Ubangiji Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kai ka gida lafiya. Abinda kai mana mun gode.
Madalla. Shikenan.
Wannan shine Isiyaku jikan Ali. Amanar Umma jikan Tsoho.
Haka yake.
Mu muka gaji farauta kuma mu muke yin ta. Kuma mu muke tafiya dawa a aka san mu, kuma mu aka san mu a gida. Isiyaku jikan Ali.
Haka yake.
Ko kudu ko dawa. Amana Umma jikan Tsoho. Dukkanin 'ya'ya ne. Abin da nake so ka sani.
Ya ka kalli yadda wannan taro naku yake?
Wannan taro Allah ya haɗa taro, mu muka haɗa taro. Isiyaku jikan Ali da yarda wa'annan tsofaffi namu. Baba ya yi magana. Kamar da ya gaya maka ga Awalu ga Saminu. Ka gane ko? Ga kuma Isiyaku jikan Ali. Taro Allah ya tara shi, mu muka tara shi. Kuma su ma da yardar Allah da yardar su. Kamar yadda baba yake gaya maka, Ali ɗan Zaki ba taɓa ƙwace mai gada ko wani abu ba. Sai dai ya je ya karɓa ya ba wasu.
Tun da shi dattijo ne ya ba da wannan tarihin, kai sai dai mu ce irin labari ka ji.
Amma a dawa.
Kai baka taso lokacin da suke farauta ba.
Ban taso ba, Amma na yi wayo da shi.
haife ka ba.
Da duk abin da aka yi a nan kuma abin da ya gaya mana ko ina haka muka ji. Sannan kuma duk inda ka san an yi tafiya ka ji an ambaci Ali ɗan Zaki, to mu muka je gun. Kuma wannan gado da kake gani ba fashi, ba fashi.
To muna fatan 'ya'ya da jikoki ba za su saki wannan gado na iyaye da kakanni ba, domin ku da yawa a wannan guri. So muke ka taƙaita a ƙarshe, wani godiya za ku yi da gidan rediyo da suka zo?
Wallahi wannan gidan rediyo, Ubangiji Allah ya ƙara mai hazaƙa da martaba, ya ɗaga kuma sunan shi fiye da kowane gidan rediyo. Kuma kai ma da ka riƙe wannan alƙawari, duk inda ake yi kake zuwa, wallahi muna jin daɗi. Jiya yanzu ba a gida kake ba, mun ji inda kake. Yau kuma ga ka a garin Ƙaraye, Ƙarayen Mamadu Bawa, gurin jikan Ali ɗan Zaki. Ba abun da za mu ce da wannan abu sai godiya. Ba abun da za mu ce sai godiya. Kamar yadda amana ta kawo ka nan kuma amana ta haɗa taron nan. Isiyaku jikan Ali, Umma jikan Tsoho.
Taron nan duk wata gayya da gani su suka yi ta. Abin da za mu ce da kai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙoƙari da kake yi, Allah ya baka ikon ci gaba da yi, kuma Allah mai da kai gida lafiya.
To amin, muna godiya.
Wannan tsoho da kake ganin shine tsohon mu.
Shi kaɗai ya rage muku?
Shi kaɗai yanzu ya rage mana, sai kanansa.
A nan yankin?
A nan dai a gidan dai shi kaɗai ya rage mana. Mu kuma jikoki ne.
To muna godiya.
Wa'annan kuma 'ya'ya ne, ni ne jika.
To bari mu juya kan ɗaya daga ciki shi ma wanda na ji ana masa da take ya daki mutum a biya shi.
Mai kyautar mota.
Ai mai kyautar mota, amma dai za mu so mu ji sunan.
To ina wani sunana Awwalu Suleiman Jikan Alɗan Zaki.
Na'am, Awwalu, ga ka a wannan fage da Lawan S. Kila ya jera kure ras 'ya'ya da jikoki. Ya kuke ganin yadda wannan taro yake tafiya?
Taro alhamdulillahi, muna kowa da kowa godiya, muna kowa da Allah kai yanda kowa zo gida lafiya, ya zo gurin lafiya, Allah mai da gida lafiya. Taro alhamdulillahi, mun tara jama'a, jama'a kuma sun zo.
Na'am, kana zuwa farauta ne ko kuma a'a kai na gidan biki ne?
Ina zuwa farauta kowace ta daji da ta gidan biki da ta siyasa.
Yanzu yaushe rabanka da farauta?
Ni ko jiya na je. Ko jiya na je farauta. Yau ma kuma zan je.
Ta bin gonaki?
Ta bin ta daji. Yau ma zan je ta bin gonakin. Ko yau zan je in kawo mazuru.
To, ita farauta a wancan lokacin an tashi a wani yanayi na katilan makatulan, sai kuma aka dawo ake zaman lafiya. Ya kuka ji a ranku zaman lafiya nan?
Eh, yanzu kan muna jin daɗi da aka sulhunta, aka ce kowa ya zauna lafiya. To alhamdulillah kuma mun karɓi sulhun, mun zauna lafiya. Saboda haka mune kowa fatan alkhairi.
To muna godiya.
Alkhairi.
Za mu so mu ji suna.
Sunana Yusuf Yakubu, jika ɗan gidan Ali Ɗan Zaki. Muna godiya da sa albarka. Kamar yadda muka tara al'ummar gurin nan, Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya sa kowa ya sauka lafiya dan alfarmar Annabi. Alfarmar Haruna Ɗanlantai da Isiyaku da Awalu da Saminu duk suna godiya da sa albarka.
Ya kake ji yanzu a ranka a wannan harka ta farauta, kasancewa kai dai ɗan gado ne?
Ni ina jin yanzu yanda ka san kamar yanzu na fara ta, haka nake ji a rayuwata. Kuma manin cewar zan ajiye. Sai abin da hali yayi.
To me yafi faranta maka a ranka a wannan harka ta farauta?
Abin da ya faranta min rai a rayuwata ni dai yau a ce ga na zo na tara jama'a ta sun taru, na je dawa an ce ga nama can na ta san mai.
Kuma ka shiga unguwar da ba za ka shiga ba.
Eh, wannan ina jin daɗi. Sakamakon da zan shige ta ko zan shige ta za a ce wancan wane ne.
A ɓoye za ka shiga.
Eh.
Kana rurrufe fuska.
Yawwa.
Amma yanzu ba rufe fuska, zaman lafiya ya zo.
Eh, alhamdulillah. Amma da farko dai da aka yi sai muka ga cewar kamar an takure mu. Lokacin da aka yi sulhu, eh, muka kamar an takure mu. To amma yanzu sai muka godiya da abin da Allah ya saukar. Gaskiya ne, Ubangiji Allah ya musu rahama. Allah ya sa su gama lafiya. Eh, shi suka yi mana sasanci na alkhairi ko mun gode, alhamdulillah.
To muna fatan kai ma za ka ci gaba da ba da gudunmuwa don tabbatar da zaman lafiya a wannan yanki naku.
An tabbas wannan gaskiya ne, za mu ba da goyon baya, muna ma ƙara muna ma ba da goyon baya a kai.
To muna godiya, madalla.
Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya.
To za mu so mu ji suna.
To, ni ne Yahudu bana tuba.
Yahudu tuba babu a shekarun baya.
A shekar har gobe.
Na ji wani ɗan jarida wanda ake kira da Nage da Baban Fati.
Nage da Baban Fati.
Da Lawan ya buga ma ganga, ya buga ma ganga, kai kirari.
Zahiri.
Ka ce kai baka tuba.
Eh, to ai ba hali.
Tuba babu.
Eh, tuban ne ba hali. Saboda abin da aka yi na baya ba za mu ce mun bari ba, sai dai ba taɓa mu ba. Shi ne dalilin da na ce ba na tuba, kuma dai ba na tuba. Dan in dai an taɓa ni zan taɓa ni arha faɗan ne ma da ni ba ko gobe.
To ai yanzu ga girma ya cimma, ina za ka iya wani faɗa?
Da ɗan sauran ƙoƙari na.
To kaga ko kai baka da ƙwari.
Zan iya ɗan yin daidai gwargwado.
To amma Yahudu tuba babu. Yanzu idan ka ce a yi fa wancan lokacin sai 'yan banka, amma yanzu akwai hukuma. Ba ka tsoron hukumar?
A ina tsoron hukuma man. Ai wancan karan ma na faɗi ina tsoron ta. A duk mutumin da ya ce ba tsoron hukuma ba tsoron Allah. Ina tsoron hukuma amma nakan gudu ne in ba ta guri. Ka san ita hukuma raini ne ba ta.
Idan ka yi laifi a wancan lokacin guduwa kake ka bar ƙasar?
Da gudu ko sake gari nake. Duk inda naje kuma an san ni. Duk wanda ya gana sauka gidansa ya san akwai abin da aka yi baya, ba haka kawai na to ba. An ɗan taɓa abin da aka taɓa.
To Yahudu tuba babu, yanzu kana da shekara da yawa a duniya?
Ina da 'yan shekaru gaskiya yanzu. Dan ba zan rasa shekara 70 ba yanzu a duniya.
Da ɗoriya.
A ko da ba ɗoriyar dai.
Yanzu kana farautar ne?
Ina ɗan yi haka da kaɗan kaɗan.
Ta bin gonakin unguwanni cikin gari ƙauyuka?
Wanne irin gonaki kuma? Ta mota zan hau ma a tafi da ni Abuja farauta.
Eh, duk inda farauta take in na san da ita nakan je. Da ne muka sha wuyarta ma, yanzu motar ma biya mana za a yi mu hau.
A da ya kake yin tafiya?
Da za mu tafi da ƙafa sau tari. In muka je kuma saboda muna da ɗan ƙoƙari, ko ba mu da kuɗi za a biya mana mota a tafi da mu. To shine yasa kuma dama farauta tana da zumunci.
Na'am.
In dai mutum mai yi ne ba za a bar shi a baya ba, za a tafi da shi.
To Yahudu tuba babu, gidan rediyo Kano ne ya ware wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje domin ku mafarauta.
To wannan muna godiya.
Ya kuke ji a ranku da gidan rediyo ya ware wannan shiri?
Wallahi muna jin daɗi tunda tarihi ake yi kuma ana daɗa motsa mana 'yan baya. Wanda zai kasala sai ya bari. In yana da dama sai izo ma mu muna da abin bashi mu bashi.
Wanda yake tunanin Yahudu ya mutu, yau ga Yahudu a cikin shirin Gaishe Ku Mazaje.
Yahudu na nan da ransa. Muna nan kuma akan ƙoƙarinmu.
To yanzu Yahudu kana ina da zama?
Ni ina nan a Dirmawa ɗan Bubu Zango. Dirmawa ɗan Bubu a Bebeji ne.
Bebeji.
Eh, ƙaramar hukumar Bebeji ne. Zumunci da yasa na zo nan gun. Eh, amma a Bebeji nake, Dirmawa. Ƙauyen ɗan Bubu. Gidan na tambayi ɗan A'i. Eh, shine uban gidan nawa. Eh, ana ce masa Dokuku na tambayi ɗan A'i. Da yanzu ai ba wani gudu ake yan bamban. Allah ya sulhunta mu, gwamna Kwankwaso da Ado Bayero sun sulhunta mu. Domin ni zuwa na Kano takwas tare da Ali Kawu lokacin da ake zuwa sulhu wajen Lufudi, sanda za a bashi sarki gaba ɗaya na jihar Kano. Da farkon soma zuwan mu Kano, idan wani ya ɗau gwangwani ya alwala wani baya tabawa.
Saboda tsabar gaba.
Saboda gaba tana nan. Amma ana zuwa ana komawa sai ta zama wani zai wuce alwala a bihi jam'i, ko da daga wani gari yake. To a hankali a hankali duk abin da sai muka fahimci juna. Da muka gane cewar kuma cutar da kanmu muke yi mu masu hankalin ciki, sai muka ansa sulhun. Wasu 'yan baya ma yara matasa suna ganin ƙarya ne, ai wani abu ba zai yiwu ba. To wani ya je ya faɗa a lokacin sulhu ake kamo shi a safar tahi. To shine yasa mun ji daɗin yin wannan sulhu, mun ji daɗin hitin da za mu je Kura mu yi aure mu kawo ya da kwari. Za mu zo nan Walawa, mutumin Wala ya aure 'yar Daurawa, ko ya shiga Kadan da ya auro, ka kuwa Allah ya ƙara wa annabi ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara na ɗaukaka. Ko da na ce ni Yahudi ne, rabon mu mutu musulmi, Allah ya kawo mana wannan ahuwa. Domin wanda za a yi dawai da ka da ke shi, ta iya yiwuwa ko ya kashe ko a kashe shi. Kaga wannan tsohon ma, wannan tsohon ma tsohon banza ne.
Musulmi ya rinka neman ɗan uwansa musulmi.
Ba lokaci ne. Sannan dole ce take sa mu nemi 'yan uwan namu musulmi saboda
Wannan rasa haƙora da kai a baki tun lokacin da ake tsiyen ne?
A'a, kai haba, yanzu ne jaki yake kada ni nake jin ci. Ka gama nan kwanan nan jakin ya karya ni, amma ina nan fa ban sayar ba saboda ina son shi. Eh, amma lokacin farauta ai bata cire min haƙori ba.
To Yahudu muna godiya.
To, madalla.
Sai mun ƙara katari da kai a wani gurin.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya ba mu iko.
Yanzu mutum butumi, ka san mutum butumi ba hoto ba ne, tsumma ne.
Tsumma ne zaki baban kasa, kuma an sauka shi ƙasa.
Ko an yi shi akan kai gona. Bannan da ake sai an yi ba za ya tsare komai ba.
Eh, gidan Isiyaku.
Gaba da bayan da ba ga ya maza arzikan tambo, arzikan bagobiri na gindin garu, ana gafartawa Haruna dan Kazu.
A wannan guri fa ina iya hango sarkin dawar.
Ɗauka ba hago ya ga ta usa dama.
Ina iya hango sarkin dawar Gulu Halliru Mai Lemu. Sannan kuma ga shi ga Baushe ɗan Asakale, duk tare suka zo wannan guri. Eh, da ga Usaini Ɗif shi ma yana wannan guri. To ga Habu shi ma ɗan gidan Sani ɗan gidan Ilu Madaɗi shi ma yana wannan guri.
Bala ɗan Fulani, ɗan mai kwance, ɗan mai daure. Iyalin Almun Amina mai gora. Abba ba hago da dari. Allah ga jikan Haruna ɗan Kazin, amin. Ina Jabar jikan Tambo. Haba gwadai, ba jaran gaba ja.
Abubakar Garba, Garba, ɗan Mamman Zali, arzikin Haruna babban jika, wa'ata.
Tuwo ya riga ya huce wallahi. Ni ka sa a yi, ni ka sa a bari, ni ka sa a yi, ni ka sa a bari, ko gobe, ko gobe kai, amana kenan. Ina Ayuba Lallantai, ina inna to baban inna, wuya ba ta da daɗi. Ni na san maza, maza suka san ni. A daɗi ba shirin shanu ba. Dama ta na bulki, dama ta na bulki, dama ta na bulki kai. Hagu na sai na bulki. Kai da wasu.
Kai, la ilaha illallah.
Dama kenan wallahi tallahi, amana kenan ko yau ko yanzu.
Turmin ɗaya ne, taɓaryar ɗaya ce.
Haka yake, haka yake.
Ɗan jakan baban bai.
Haka ne nawa.
Babu gudu sai yaƙi. Ajiyar ɗan yi ragowar yaƙi. Allah ga jikan mutum ɗan Garba, ɗan Karimu magajin hauta. Aljikan Jafar ɗan Gwanki, Allah aka jikan Audun Gayya. Mazan farauta sai gayya, sun suka zo yar sun ƙaura. Mai
To, masu sauraro, da kirarin Sule na Bilki za mu tattara ina mu ina mu, gashi dai kuna jin kirarinsa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ni mutum Dawakin Dubu uban mai jidda, ni gata dawai kora, ni mai cinikin tufanin fada.
Garba, Garba jikan Ilu. Haruna jikan Ilu. Haruna ko Haruna.
Ni zaki wata cikin namu. Ni zan da da kare ni gurbuɗe, ni mai gurbuɗe shi ne.
Nura jikan Ilu. Dan Haruna magajin Garba. Jika na je ga Audun Gayya. Ine kabila lisani dai ilu madadi. Allahu ka ba shi lafiya don manzo. Da yi ragowar yaji. Kai Garba. Garba jikan Ilu. Ya gata wo gatan Isa. Dubu bakin rumbu. Ƙasar ka ta mai da ka.
Kai Lawan bari, kai Lawan bari. Sesa, sesa, sesa Lawan. Wuya ko da magani ba daɗi. Gwara ma da magani akan san sauƙi. Ni bale bawan fama. Ni rumfa sha shirgi. Ni sa'a sha nema. Ni karan karmi ɗakin kwano. Inda hayin shekara daidai Lawan. In ba hayin shekara daidai. Ni da kaddare mai samu haukaci ya bacci. Ni kutun kuzu kuzun kuzu mun jaba. Na isa birnin Kano rabo dan sallah. Ni barki fasa koma. Ni tunzuru bar da makafi. Ni waken gida mai gaggawa. Ni burtali abin rawar yan murka. Ni sansanin data da kare yaƙi. Ni karkiya ba ta kare. Ni duk mishi wa don kura. Ni mai cinye kura. Ni mai cinye abin da kura ke ci da hannun kadar buzaza. Wuya ko da magani ba daɗi. Wuya ko da magani ba daɗi. Wuya a tudu kulan. Wuya a dogon dutse. Wuya a dogon farautar kwana. Yaro ina kaje kake ƙaryar ka? Yaro ka sha ƙarya dan ka sha tauri ko ka sha ƙarya. Ni barki fasa koma karan idi. Ni jaki sha duka karan uban kan dada. Ni jaki sha duka uban karan uban kan dada. Ni kukuyan na mari mai ban haushi. Ni ya mushin na mari mai bisa gayya. Ni kukuyan na mari. Ni shahun na mari mai yanzu yanzu. Ni shahun na mari mai yanzu yanzu. Yaro ya san ni bai san Allah ba Lawan. Yaro ya san ni bai san Allah ba Lawan. Wuya ba daɗi. Wahala ba daɗi. Ni ka da sha gudu mai baban Isa. Kai Lawan. Sesa, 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 sesa Lawan. Wuya ko da magani.
Dare dai lami da.
To da haka muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, sai mu kasance mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin sabuwar shekarar 2025 da za mu shiga.
Da fatan Allah isa mu shiga ta lafiya, alkhairin da yake cikinta Allah ya haɗa mu da shi. Kamal Sharif Lawal Adam shi ya sada ni da ku a tashar mu ta ɗaya, da kuma Salisu Isa ɗan mutanen Ɗorayi da ke tashar mu ta Kano FM. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano, sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake cewa mu kwana lafiya.